Min ar-rusuli wa la tasta'jil lahum. Allah ya ce, ya Muhammad, kai haƙuri kamar yadda ulul azm, ma'abuta azama, manya-manyan annabawa suka yi haƙuri. Kada ka wa wa'annan mutanen gaggawa. In ka yi haƙuri za su musulunta a hankali. Abu in ya zo ba ne ba a san shi ba, kafin mutane su fahimce shi ƙwaƙwalwa sai ta ɗauki balance, sai ta yi taking position, a hankali za ta gane. Ko mun gane? To malai yake cewa wa ba'dhum, okay, yu'dhihi biyadi, wani kan ma zai sa hannunsa fa ya cutar da mazala da hannu. Mai bugunsa ya bige shi, mai wurginsa ya wurge shi, mai dukansa ya duke shi, da hannu ma sai sun bigi manzon Allah. Allah maɗaukin sarki yanzu ya kama mana mun ci bilis. A nan dai na san me yawa akwai wanda akan addini ba taɓa zagin sa ba. Wani ya kalle ka dura ma a shira akan addini. A nan me yawa akwai wanda ba taɓa zagin shi akan addini ba. Ballantana fara maganar mari, ballantana fara maganar naushi, ballantana fara maganar duk babu wannan matakin. Amma Annabi sallallahu alaihi da kanshi an sa hannu a jikinsa an bige shi saboda addini. An fasa masa kai da dutse saboda addini. An jufe shi da dutse ya karya mar haƙoyi saboda addini. Jini ya jiƙa masa jikinsa daga kansa har takalminsa saboda addini. Mala'ika ya zo ya ce, ya Muhammad, Ubangiji ya turo ni, an bani oda in markaɗe su gaba ɗaya da duwatsun da ke bayan Makka da ke bayan Ba'ib. Manzo Allah ya ce a ƙyale su, ba su sani ba ne. Fa innahum la ya'lamun, ba su sani ba ne. Da sun san alkhairin da ke cikin addini da sun musulunta, a ba su dama za su gane. Yanzu ba su gane ba? Tun kafin Annabi ma ya rasu ai sun gane. Ka gane? To haka ake so mutum ya zama a babin addini. Komai zai iya faruwa da kai. Wani ya zage ka, wani ya cutar da kai, kowa ma zai iya. Amma dai a yanzu yana wahala ma a babin addini ka ce mutum wai akan addini ya zo ya sa hannu a jikinka, yana wahala. Sai dai ya zagi. Wannan zagi da mutum da bakin sa kana shi magana ne? Bakin da shi nashi ne? In ya gana faɗar kan ya gana faɗi shari, wannan kuma matsalarsa ce, zai ji Allah bayani. To haka addini yake. Fayarmihi bil hijara, Annabi sallallahu alaihi wasallam hadda duwatsu an wurge shi. Aw yankhasu naqatahu bi'udin aw nahwi, ko kuma a nemi Annabi sai ya haura kuma sai yana tafiya, ya ma ba su ya ma haƙura zai tafi, sai a ɗauki itace sai a wurga wa taguwarsa raƙuminsa, sai ya shatile kafarta, fatajfalu wa ta'athuru, sai ta yi taga taga ta haka, sai ta faɗi da manzala kuma yana kanta. Didde ya za a cutar da shi ne. Wa ba'dhum yarudduhu raddan fihi shay'un min ar-rifq. Ka san addinin da aka samu haukata ana samun mai dan hankali. Ai ba wai shi ce a garin makafi mai ido ɗaya sarki ne. Din da aka samu mahaukata to mai ɗan dama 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 ai shi mai hankali ne. To a cikin mutane kakan samu wanda zai na ganin akwai abin da ya dace, akwai abin da bai dace ba. To akwai wanda shi da tashi maida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam martani, zai maida mishi da sassauci, sai ce wani addinin kan nan ba gaskiya ka daina tallan shi dan ba za mu shiga ba. Ka zo ne ka yi tallan shi, in wanda ya ga dama ya shiga oye, to gaskiya ba za mu shiga ba. Ka yi haƙuri kuma kar ka ƙara zuwa kamar tallansa. A wannan mai hankali ne. Akwai wanda zai zagi, akwai wanda zai duka, akwai wanda zai jifa. Wa hum qalil, malai ce amma fa su ne yan kaɗan masu hankalin, saboda an taɓa abu na addini, an taɓa Allahnsu. Wa ala ragmi min zalika, malai ce duk da kuma haka, as-sadd alladhi yalqahu, duk da wannan katangewar da manzo Allah ke fuskanta, idan Annabi ya je da awa gari sai su hana manzo Allah ganawa da mutanen gari. Ya ce ba za su bari magana da mutanen su ba. Tun daga nesa, daga an ce Annabi, an ga Annabi ya shigo garin da raƙumarsa, shi kare ya fara da awarsa, sai a ce ai sauri a tare shi a kore shi, kar ya shigo garin, sai a kore shi. Kana la yamallu, manzo Allah bai ɗai ba tsammani ba, bai gajiya ba. Fa la yamallu hatta tamallu, Allah ba zai gajiya da ba kula da ba sai kun gajiya da yin aiki. Annabi bai gajiya ba. Wala ya kallu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai raunana ba. Wala yafturu, manzo Allah bai ɗaya ba tsammani cewa wataran za su musulunta ba. Haka ake so ka sa na ci. A mutum a sana'ar sama yake sa zalama ya sa naci, ballantana a addini. Za ga ɗan kasuwa kullum sai ya buɗe shago, ko da bai yi cinikin komai ba, zai yi sati bai yi ciniki ba kuma, amma goma zai koma. Tsammani shine wal'alla goban zai samu. Zai je ya dawo haka ya ce wal'alla jibi zan samu. Haka zai shekara bai samu amma baya hana shi buɗe shagon.
To haka idan mai neman duniya ma bai gajiyawa, to mai neman lahira shi ya fi cancanta ku a ce bai gajiya ba. Allah ka taimake mu kar mu gajiya.